Duk wanda ya ɗauki nauyin al'ummata, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya matsa musu, Allah ka matsa masa. Allah, duk wanda ya ɗauki nauyin al'ummata ya matsa musu, ya takura musu, ya sa cikin kunci, ya ce Allah ka kuntata masa. Yara ƙanana muka tsinta dubunnai akan titi, ba abinci, ba sutura, ba magani, ba tsaro. A zo cikin gidanka a kashe ka, kana tafiya tare ka a kashe ka. Saka ba laifin Allah ba ne, kan mu zargi Allah, kan mu fushi da Allah. Ya yi bayansa miliyan 200 a Najeriya, ya zuba musu arzikin da za su ci. Wasu ne ba su bari arzikin ya je ga bayan Allah ba. Yaro ne gashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jinjina na musamman ga malaminmu a Sheikh Daurawa. Allah ya saka da alkhairi. Wannan khutuba ta yi, Allah ya sa cikin mizani na hasanat. Duk da cewa wannan maganganu, wallahi mun so a ce malam ya sako su nan da shekara 2 da suka wuce, kai koma shekara 1, amma kuma ba a makara ba. In dai har ire-iren malam za su huto su yi magana, to insha Allah, insha Allah za a samu sauƙi. Ko da ko za a bi malamai a kashe su akan wannan maganganu, a ce malam sati mai zuwa ya ƙara magana akan nan matsala, wani daga cikin malaman ma ya ƙara, a ce manya-manyan jahabizan dakkan malaman nan namu su tashi kowa ya magana bisa mimbarinsa mai albarka akan matsalolin al'umman arewa, insha Allahu abu zai yi sauƙi. Malam ya faɗi abubuwa guda biyu. Na farko, malam ya buga misali da Ibrahim Traore na Burkina. Ya ce yaro ne ya tashi jiya jiyan nan ya kori wannan turawa, amma ku duba Burkina yadda ta kasance. Mu 'yan Nijar muna cikin farin cikin juyin mulki da aka yi, aka kori turawa, amma Burkina tana birge mu, tana birge mu. Wallahi muna mata ghibta saboda ci gaba da ake samu fiye da kowace ƙasa Afirka ta yamma. Kuma malam ya ce gyara yana yiwuwa, kiyawa ne aka yi. Muna muku fatan alkhairi ‘yan uwanmu, iyayenmu, makwabtanmu. Allah ya azurta ku da wani matashi mai shekara 40 ko mai shekara 35, mai tunani, mai kishin ƙasa. Allah ya azurta ku da shi wanda zai kakkaɓe waɗannan yanan gizon. In ya so rayuwa ta yi kyau, rayuwa ta yi daɗi. Allah ya kawo muku waɗanda za su share muku hawaye. Allah ya kawo wanda zai share hawayen talakawa. Amma ku sani fa ku talakawa, kamar yadda malam ya faɗi, laifinmu ne fa. Yau da za ka cire wannan azzalumin ka kawo wani talaka ka ɗora, shi ma fa zaluncin zai yi. Na faɗi shekaran jiya cikin live, na ce Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmai na duniya gaba ɗaya. Da fatan za ku yi haƙuri ku saurari wannan hadisai da nake so in karanta muku daga bakin annabin rahama alaihi salatu wasalam. Ba mamaki ka taɓa sauraron wannan hadisai, amma ka tsaya ka saurare su da kyau da kyau. Rayuwarka ce, duniyarka ce, aljannarka ce, kuma ka yaɗa ‘yan uwanka musulmai su samu. Hadisi na farko, manzo Allah yake cewa alaihi salatu wasalam, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Lalle halal a bayyane yake, a hili yake, haram ma a bayyane yake, a hili yake. Duk abin da halal ne Allah ya bayyana mana shi a cikin Alkur'ani mai girma, manzo Allah ya bayyana mana su a cikin hadisanta ingantattu. Misali, tunkiya, akuya, rago, raƙumi, saniya, kaza halal ne, aure halal ne, alade, kare, cin riba, zina, ƙarya, caca, sata, kisa haram ne. Wannan a hili yake, kowa ya sani. Amma kuma annabi sai ce wa bainahuma umurun mushtabihat, tsakanin haram da halal akwai wasu al'amurra masu rikitarwa, la ya'lamuhunna kathir minan nas, da yawa daga cikin mutane ba san wannan ba. Sai ya ce duk mutumin da ya fada cikin shubuha, ya ce famanittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi.
Duk mutumin da ya ji tsoron faɗawa shubuha, to ya kuɓuta da addininsa, ya kuɓuta da mutuncinsa. Wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fil haram. Wanda kuma ya auka cikin shubuha, to wannan mutumin ya auka cikin haramun. Annabi sai buga misali ya ce karra'i yar'a haula al-hima yushiku an yarta'a fihi. Kamar makiyayi ne da zai ɗora awakinsa ko tumakinsa akan ciyawan iyaka ya kora su ya wuce, to akwai yiwuwar ya auka cikin gonan mutane ya ci haramun. Annabi sai ya ce ala, ku saurara, inna li kulli malikin hima, lalle kowane sarki, kowane shugaba yana da iyaka, yana da dokoki. Ala, ku saurara, wa inna himallahi maharimuhu, dokokin Allah shine abubuwan da ya haramta. Wasu abubuwa Allah ya ce kar mu ƙetara su, wasu ya ce kar mu kusance su. Ya ce tilka hududullah fala taqrabuha, wancan dokoki ne, iyakoki ne na Allah, kada ku kusance su. Wani wuri kuma yake tilka hududullah fala ta'taduha, wancan dokokin Ubangiji ne, kada ku ƙetara. Manzo Allah sai ya ce ala, ku saurara, inna fil jasadi mudgha, lalle a cikin jiki akwai wata tsoka mudgha, idza salahat, idan wannan tsoka ta gyaru, salahal jasadu kulluhu, jiki duka ya gyaru kuma ya tsira daga wuta. Wa idza fasadat, idan wannan tsoka ta ɓaci, fasadal jasadu kulluhu, jiki duka ya ɓaci. Ala, ku saurara, wa hiyal qalbu ko wa huwal qalbu, wannan tsoka ita ce zuciya. Zuciya in ta gyaru mutum ba zai ci haram ba, in ta gyaru mutum ba zai yi abin da Allah baya so ba, in ta ɓaci kuma mutum zai ci haram, zai iya aikata komai. Wannan hadisi na farko ka je ka nazari akan shi sosai, ya kumshi abubuwa da dama wanda malamai suka ce wannan hadisin ya kumshi ɗaya daga cikin ukun musulunci. Hadisi na biyu, manzo Allah ke cewa alaihi salatu wasalam, inna Allah tayyibun, lalle Allah mai tsarki ne, mai tsafta ne, la yaqbalu illa tayyiba, baya karɓan aiki sai aiki mai tsafta. Yace wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin, Allah ya umarci mu'minai da abin da ya umarci manzanni. Allah ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, ya ku manzanni ku ci daga halal, ku aikata aiki mai kyau. Yace kuma ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ya ku masu imani ku ci daga daɗaɗa daga abin da muka azurta ku, halal kenan. Thumma zakara rajula, annabi sai ambaci wani mutum, yutilu safara, wani mutum ne wanda yake tsawaita bulaguro, yake yawaita bulaguro, kullum cikin bulaguron neman abinci. Ashi'atha, gashinsa ya duddunkule, bai da ma lokacin sarce kai. Aghbara, jikinsa duk yayi kura saboda kullum cikin bulaguro, bai da lokacin sa kaya mai kyau balle ya wanke. Ya muddu yadayhi ila sama, yana daga hannunsa sama kullum, yana cewa ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ka bani kaza, Allah ka raba ni da kaza. Wa mat'amuhu haram, abincinsa haram, wa mashrabuhu haram, abin shansa haram, wa ghudhiya bil haram, kuma haka a cikin haram ya taso. Annabi sai ce fa anna yustajabu lahu, kaifa, ta kaka za a karɓa ma wannan mutumin? Wannan mutumin dukkan sharuɗan karɓan addu'a ya cika su, gashi mutum ne cikin wahala. Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu, Allah shi ke karɓan addu'a wanda ke cikin kunci da wahala, gashi kullum cikin wahala, yanayinsa duka yanayi ne na wahala, kuma gashi ya ɗaga hannu sama kuma yana cewa ya rabbi, ya rabbi, sai dai cin haram, cin haram shi ya hana shi a karɓi addu'a shi. Yau musulmai nawa suke sallah, suke azumi, suke addu'a, amma suna cin haramun, tsundum suke cin haramun. Akwai wanda sana'ar su gaba ɗaya cin haramun ne, su ci dukiyan marayu, su ci dukiyan miskinai, su ci dukiyan 'yan gudun hijira, su ci dukiyan malamai, su ci dukiyan kowa, aikin su kawai cin haramun ne kawai. Duk inda haram take za su bi ta, su amso ta, su kwato ta, su yago ta, su cinye, kuma su huto su ce suna Allah ne. Allah shirye mu, akwai shari'a a kiyama. Hadisi na uku na ƙarshe, manzo Allah ke cewa alaihi salatu wassalam, ya ce inna ruhal qudusi nafatha fi ru'i, lalle mala'ika Jibrila yayi wahayi wa zuciyata. Nafatha ai auha, fi ru'i ai fi qalbi ko nafsi. Mala'ika Jibrila yayi mini wahayi cewa annahu lalle lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa tastaw'iba ajalaha, babu wata rai da za ta mutu face sai ta cinye arzikinta duka, sai ta cinye kwanakin da Allah ya yanka mata, ba ƙari ba rage. Zalla sai yake cewa wala yahmilannakum istibta'ur rizqi an tatlubuhu min al-haram, Kada jinkirin arziki ya sa ku nemi arziki daga hanyar harantacciya. Kada jinkirin arziki, kada dan ka buga, ka buga, ka buga, ka yi Libi, ka yi Jado, ka yi Algeria, ka yi Mali, ka yi Saudiya, ka yi Misira, baka samu ka tara ba. Kada wannan ya sa ka yi tunanin ka ce to bari mu buga mu sai da ƙwaya, bari mu je mu fashe da makami, bari mu sai da makamai, bari mu shiga kidnapping. Kada kai wannan, kai haƙuri. Kada jinkirin arziki, kada gori dan baka da, kada zafin baka da ya sa ka ka nemi haramun. Kada kai, inji manzo Allah ya ce ka sani abin da ke wurin Allah ba a samun shi sai an bi Allah. Yau ka duba ka gani, wani sai ya kashe wani zai ci, wani sai ya yi ƙarya zai ci, wani sai ya zalunci wani, wani ma da girmansa da mulkinsa da mukaminsa, amma bai da aiki illa shan jinin talakawa da cin wato haƙƙinsu. La haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisai duk wanda ya fahimce su yayi aiki da su, insha Allah zai tsira duniya da lahira. Allah ka ba mu ikon.